Muna muku sallama, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Maudu'in da aka ce a tattauna shine gudunmawar da sufaye suka bayar wajen yada addinin musulunci. Wannan maudu'i ne wanda yake da buƙatar lokaci, saboda wani kogi ne wanda yake mai faɗin gaske, wanda inda za a saki linzami a ta bayani akan gudunmawar sufaye a musulunci, to ba magana ce ta lokaci ɗaya ba, sai dai a ɗauki kwanaki ana yi. To amma duk da haka, duk da ƙarancin lokaci, za mu ɗan faɗi wani abu kaɗan daga ciki. Muna fata Allah ya ba mu albarkarsu. Kafin faɗi mai gudunmawar sufaye, yana da kyau mu san suwaye sufaye. Sufaye su ne waɗanda suke kan hanya ta manzan Allah, suke kan hanya ta sahabban manzan Allah, suke bin Allah da manzan Allah sau da ƙafa. Irin duk yanda ka ji tarihin sahabbai wajen ba da rayuwarsu wajen ci gaban addini, da ba da rayuwarsu wajen jihadi da yaɗa ilimi, don ka ɗauko sufaye za ka ga rayuwarsu irin ta sahabbai ce kwabo da kwabo, domin su ne magada Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da haka da ka yi maganar suwaye sufaye, to sai ka fara tambaya kanka, to menene sufancin? To sufanci ba wani abu bane, shine bin Allah da bin manzan Allah, da kuma kyautata wa bayan Allah, da kuma tsayawa wajen yaɗa addinin Allah, da kuma kaucewa cutar da bayan Allah. Wannan a taƙaice shine sufanci. Saboda sufanci yana da ta'arifi da malamai suka yi mashi daban-daban, ta'arifinsa ya fi guda 1000. Amma a taƙaice bari mu ɗauki guda biyu. Shehu Ahmad Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda, mai ɗariƙar Tijjaniya, an tambaye shi ma haƙiƙatar tasawuf, me ya haƙiƙanin sufanci? Sai ce sufanci shine wato bin umarnin Allah da kuma barin hane-hanen da Allah ya hana da manzon Allah. Ya ce fi zahiri wal baɗini, a fili da ɓoye, min haisu yarda la min haisu tarda, ta yadda Allah yake so ba ta yadda kai kake so ba, ta yadda Allah ya yadda a bi shi ba ta yadda kai kake so ka bi shi ba. Wannan shine ta'arifin da Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda yayi. Shi ko Imam Ghazali da aka tambaye shi cewa ya at-tasawuf mushayyadatun bil kitabi was sunnah wattiba'i rasulil umma. Sufanci shine abin da aka cuɗanya shi wato wajen bin Alƙur'ani da bin sunnan manzon Allah, sannan da kuma bin Annabi Muhammadu daki-daki. Wannan shine sufanci. Su kuwa sufaye, idan ana magana sufaye, za ka ga tarihi ya zo mabambantan ra'ayoyi akan suwaye sufaye. Daga ciki akwai wayanda suka ce sunan ya samo asali ne daga Ahlus Suffa, wasu ne daga cikin sahabban manzon Allah wanda sun kai wajen mutum 400, wanda kullum suna nan a zaune a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Mafi yawancinsu ba su da mata, ba su yi aure ba, mafi yawancinsu ba sa zuwa kasuwa. Su kawai waɗansu mutane ne rijalun la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikirillah wa iqamis salati wa ita'iz zaka yakhafuna yawman tataqallabu fihi alqulub wal absar. Wasu mutane ne wanda kullun zikirin Allah suke, kullum ba su da aiki sai sallah, sai salati, sai jiran idan za a je jihadi su fito su je a buga da arna, ko su nasara ko su shahada. Wayannan mutane su ake kira Ahlus suffa daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To wasu daga cikin malamai suka ce wayannan su ne asalin sufaye.
Domin din da sufaye suke, zaka samu ba su da aiki sai zikirin Allah, sai koyar da bayan Allah, sai abin da zai jawo musu kusanci ga Allah da kuma kusanci da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wasu malaman kuma suka ce eh, wa'annan ma sufayen ne da ma'anar sufanci, amma shi ahalin asalin kalmar tasawufu daga safa'u ne, ma'ana tsarkaka ta zuciya ko tsarkaka ta rai. Kamar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya rantsuwa ya ce wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha qad aflaha man zakkaha wa qad khaba man dassaha. Allah ya rantsuwa da rai da wanda ya halicci ran, ma'ana ya rantse da kansa kenan. Sai ce to wannan ran kuma Allah sai mishi ilhama da ainihin tsoron Allah. Ran da yake mai tsoron Allah, Allah ne mishi ilhama da haka. Wani kuma ran sai zama fajiri ne mai fajirci, irin su Fir'auna, su Hamana. To sai Allah ya ce qad aflaha man zakkaha, duk wanda ya tsarkake ransa, ya tsarkake zuciyarsa, wannan haƙiƙa ya samu babban rabo, Allah ka sa mana ciki. Wa qad khaba man dassaha, wanda kuma ya gurɓata ransa, ya zama yayi aikin da zai kai shi wuta, wannan ya taɓe, Allah ya kiyaye mu. Da haka to wannan tsarkakar rai ɗin, yaya ake samu rai ya tsarkaka? To shine Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana qad aflaha man tazakka wa zakara isma rabbih fa salla. Wato wanda ya samu tsarkin rai, hakika ya samu tsarkaka kuma ya rabauta. Sai Allah ya ce to ka ambaci sunan Ubangijinka, ka yi sallah. To sai aka gano ana samun tsarkin zuciya ne ko tsarkin ruhi ko tsarkin rai ta hanyar yawan zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala da kuma bin Allah sau da ƙafa ta yadda ya umarni. Shi yasa a wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna likulli shay'in saqala wa saqalatul qulubi zikrillah. Kowane abu yana da abin da yake goge shi, yake wanke shi. Abin da yake wanke zuciya shine zikirin Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka wato shi sufanci daga kalmar safa'u ne, ma'ana tsarkake rai, in ji wasu malaman. Wasu malaman kuma suka ce kamar wani malami da ya littafi akan tarihin garin Maka. To a ciki ya kawo wata ƙissa wanda aka samu wata shekara ko shekaru wanda aka wayi gari ba a yin ɗawafi a Ka'aba. To a wannan lokaci sai ce sai dai akwai wani mutum sufi yana zuwa shi kaɗai ya yi ɗawafi, in ya gama ya tafi garinsu. To sai malamai suka ce a'a, to tunda ko har kafin zuwan manzon Allah akwai wanda ake kiran shi da sufi, to ashe sufaye wasu mutane ne wanda suka samu tun kafin zuwan addinin musulunci. To sai bincike ya bincike aka gano cewa wasu mutane ne da suke bin addinin Annabi Ibrahim. To waɗanda suke da naci wajen ɗawafi, da naci wajen bin Allah, da naci wajen neman yardar Allah, to tun a lokacin sai ake kiransu da suna sufaye. Don haka da zamanin manzon Allah ya zo, bayan sahabbai sun tafi, to duk wanda aka ga ya naci wajen zikiri da salati da ibada da gudun duniya da neman yardar Allah, to sai a ringa laƙana mishi wancan suna na wa'yancan mutane da suka faru tun zamanin Annabi Ibrahim ala nabiyina wa alaihi salatu wassalam. Dan haka kalmar sufanci ashe tsohuwar kalma ce mai tarihi. A ciki kuma akwai wa'yanda suka ce Imam Al-Hassan al-Basri, Allah ya ƙara masa yadda, ya taɓa ba da labari cewa ya je ya yi ɗawafi a ɗakin Ka'aba, sai ya ce sai na haɗu da wani sufi. To nan ma sai aka ce to tunda har Hassan al-Basri wanda yake tabi'i ne, almajirin Imamu Ali ne karamallahu wajahu, amma ya ce ya haɗu da wani mutum sufi. To ashe sufaye wasu mutane ne masu dogon tarihi wanda musulunci ba zai rabu da sufanci ba. Sufanci dama shine haƙiƙanin musulunci. Da haka idan mun fahimci wannan, za mu gane sufanci da sufaye ba wani abu ne daban a cikin addinin Musulunci ba, ballantana a ce wani abu ne wanda yake bako. Imamu Sheikh Abdullahi Al-Ilori a cikin littafinsa da ya rubuta, Al-Islam fi Nigeria, ya siffanta sufa yake cewa as-sufiyun ma'arufuna bilzumil azkari wal awrat. Sai ce su sufaye abin sani ne, ma'ana an san su da lazimtar zikirai da auradai. Duk wanda aka ce wannan sufi ne, to za ka samu bayan sallah da yake yi da azumi da sauran abubuwa da Allah ya wajabta, to kuma yana lazimta wa kansa wasu azkarai da wurdai don neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi sa a Sheikh Usman bin Fodi, Allah ya ƙara masa yadda, a littafinsa Ihya'us Sunna wa Ikhmadul Biɗa yake magana akan sufanci, sai ya kawo hadisin nan na manzon Allah wanda Sayyidina Umar aka rubuta daga Sayyidina Umar, wanda hadisi ne wato shahararre: bainama nahnu julusin inda Rasulullahi istala alaina rajulun shadidu bayadu siyabi shadidu sawadi shi'ari la yura alai asar safari la ya'rifu minna ahadin, har dai zuwa ƙarshen inda ya zo yake tambayar manzon Allah mal islamu. Annabi ya ce musulunci shine kaza, shine kaza. Ya ce mal imanu, me imani? Imani shine kaza, shine kaza. A ƙarshe tambayi manzon Allah mal ihsanu, menene to ihsani da kace? Sai annabi ya ce al ihsan an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka. Ihsani shine ka bauta wa Allah kamar kana ganin sa, domin idan kai baka ganin sa, to shi yana ganin ka. To Shehu Usman dan Fodiyo da sauran duka malaman musulunci sun tabbatar cewa waɗanda suke kan wannan ƙadami su ne wanda suke kan hanyar sufaye. Wannan me yake nuna maka? Ba kowane musulmi ba ne sufi. A'a, shi musulmi sufi to wani mutum ne na musamman. Misali, ka kaddara a aikin soja ne, ka san akwai kurtu, akwai sajan, akwai kuma da za a ce ya kai mukamin janaral. To kaga kowane janaral soja ne, amma ba kowane soja ne janaral ba. Da haka kowane sufi da ka sani musulmi ne cikakke wanda ya nisa a cikin musulunci, amma ba kowane musulmi ba ne sufi, sai wanda ya siffantu da waɗannan siffofi da na ambata a baya, na bin Allah da bin manzon Allah da kuma lazimtar azkarai don neman yardar Allah Tabaraka wa ta'ala. Da haka idan mun fahimci wannan, za mu gane sufaye su ne waɗanda suka ƙare rayuwarsu a cikin bin Allah. A lokacin wato rikice-rikice da aka samu na halifanci a musulunci tun daga zamanin Sayyidina Usmanu, Allah ya ƙara masa yadda, wanda a lokacin ne kusan rigima ta fara ƙamari, wanda shi kashe shi ma aka zo aka yi a gidansa, aka killace shi, aka zagaye gidan har sai da aka yi shekara kwana 20 bai fito ba, aka hana mashi komai. A ƙarshe aka haura aka kashe shi. To tun daga lokacin musulunci aka ringa samun rigingimu, wanda bayan halifancin Sayyidina Aliyu, Allah ƙara masa yadda, Mu'awiya ya ja daga, ya ce shi ba zai wa Aliyu mubaya'a ba sai ya fito da wanda suka kashe Sayyidina Usmanu. Sayyidina Aliyu ya ce to tunda har kana cewa ba za ka mubaya'a ba sai na yi wannan, to ai baka yarda ni shugabanka ba ne, ya kuma zan zo in yi wannan aiki? Ka fara yin mubaya'a mana tukunna. Nan dai aka ci gaba da rigingimu, wanda tarihi ne mai tsawo wanda ba shi da daɗin ji, wanda kuma idan ka ji shi za ka ga akwai abubuwa da yawa da ya faru tsakanin sahabbai wanda ke ba shi da daɗi, domin an samu kashe-kashe a tsakanin musulmi, wanda muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe wa duk wanda suka yi kurakurai a ciki, albarkar manzo Allah. To a wannan lokaci da aka yi wannan rikici, akwai waɗanda suke goyon bayan Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda, akwai kuma da suke goyon bayan Mu'awiya. To masu goyon bayan Sayyidina Aliyu da yawansu suna zagi da cin mutuncin Mu'awiya da sahabban da suke tare da shi. Haka masu goyon bayan Mu'awiya suna zagin wato har Imamu Aliyun kansa da wasu daga cikin ahli baiti Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wanda abin da ya faru ya faru, Aka kashe babban jika manzo Allah Imam Husaini a Karbala, wanda ya wannan kisa Allah ya ƙara mashi baƙin ciki da masifa a cikin kabarinsa, wanda shine Yazid dan Muawiya la'anatullahi alaihi. To kuwa wannan lokaci da aka yi wannan rikice-rikice, to akwai waɗanda suke sunan su sufaye, su suna tare da Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda, kuma suna son ahli baiti, suna tare da su kuma suna taimaka musu. Sannan ba sa zagin Mu'awiya, ba sa zagin sahabban da suke goyon bayan Mu'awiya. Hujjarsu shine tunda waɗannan mutane sun yi zamani da manzon Allah, sun ci abinci tare da manzon Allah, sun yi sallah a bayan manzon Allah, sannan manzon Allah ya yi wafati yana mai yadda da su, sannan Alƙur'ani ya cika da ambatansu, wasabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina taba'uhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu an. Sai ya zama suka ce to su ba za su zagi Mu'awiya da sahabban da suke tare da shi ba. Sai na Aliyu kuwa dama ai dan manzan Allah ne, domin ƙaninsa ne, amma ya tashi kamar ɗa a gurin shi, naka suna tare da shi. To duk wannan rikicin da aka yi da faɗace-faɗace da aka yi, su sun kame bakinsu, ba su zagi kowa ba, ba su taɓa kowa ba, sai kawai suka fita suka shagala da jihadi da yaɗa addinin musulunci. Mutum daga nan za ka samu duk inda su baye suke, za ka samu ba za ka same su da zagin sahabban manzon Allah ba, ba za kuma ka same su da kushe ahli baiti Rasulullahi ba sallallahu alaihi wasallama. Da haka yan wa a taƙaice wayannan sufaye. To bayan karewar sahabbai, wayannan sufaye su suka yada addini a duniya gaba ɗaya, musamman idan ka tafi ƙasashen Asia, wajejen ƙasar Rasha, Bosnia, ka tafi ƙasar da tafi kowace ƙasa yawan al'umman musulmi, Indonesia, ka je ka bincika za ka ga ba a yaƙi ba, a kashe kowa ba, aka isa musu da addini. An isa musu da addini ne ta hikima, kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa udu ila sabila rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana. Da haka idan ka je zaka samu an isar da addinin musulunci ne ta hanyar sufaye. Shi yasa ba a daki kowa ba, ba a zagi kowa ba, kyakkyawan mu'amala haka sufaye suka dinga yi da mutane, da buɗe makarantu a ko'ina, da kuma samar da guraren majalisu na wa'azi. Ta haka ake ganin kyawawan ɗabi'unsu ake shiga addinin musulunci. Balantana uwa uba kuma ka zo ƙasashenmu na Afirka, za ka samu duk inda ka leƙa ka zagaya, za ka samu sufaye su ne suka yaɗa wannan addini na musulunci. Idan aka ce maka sufaye, in baka gane ba, sai a maka gwari-gwari, sai a ce maka su ne 'yan ɗariƙa. Domin sufaye su sun tafi ne a wajen tsarkakar ruhi, kamar yadda na faɗa a baya. Shi ko idan ruhi ya tsarkaka, to Allah Tabaraka wa ta'ala yakan bashi buɗi da fatahi iri-iri, domin ya zama ya bambanta da sauran wanda baya kan hanyar tsarkakar rai. Don haka da yawansu idan ransu ya tsarkaka, to suna samun fatahi na ganin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Annabi yakan shiryar da su akan abubuwa da dama. Duk lokacin da wani abu ya taso, to annabi yakan zama shine jagora, shine ka'idinsu. Kamar yadda muka sani, da yawa masu jihadi, wasu kafin su je yaƙi sai sun shiga halwa, sun yi wa annabi salati, sun yi wa Allah kirari, sun yi sakokin Alƙur'ani, sun yi tawassuli. To wani a haka zai ga manzon Allah, manzon Allah ce na maka izini ka je ka yaƙi kabila kaza, sai kuma ka je an yi abin an samu nasara. Wanda ko a nan Najeriya idan ka karanta tarihin jihadin Shehu Usman Dan Fodiyo, za ka ga yana cike da irin waɗannan abubuwa na neman izini da kuma samun izini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da haka waɗannan sufaye haka suka ci gaba da yaɗa addini. Idan muka duba za mu ga a nan baya-baya, idan ka je yankin Libya, akwai Abdullahi bin Yasin, Allah ya ƙara masa yadda, sufi ne wanda yake ɗan ɗariƙa ne. Shi ya yi jihadi, ya yaɗa addini, ya kafa musulunci, ya yaƙi dukkanin maƙiya addinin Allah Tabaraka wa ta'ala.
Musulunci ya samu gindin zama, wanda har yanzu ƙasar Libya ta zama ƙasar musulunci. Haka idan ka dawo ka tafi Sudan, akwai Sheikh Al-Mahdi, wanda sai da ya shekara 25 suna faɗa da Turawan Faransa, suna fafatawa, yana fatattakarsu, sai da ya tabbatar da addinin Musulunci ya zauna ya tsaya kyam a wannan waje. Sufi ne, ɗan ɗariƙar Ƙadiriyya. Haka idan ka dawo ka tafi yankin Ghana, ka tafi yankin Senegal, ka tafi yankin Guinea Bissau da sauran wayannan yankuna, ƙasashen nan wajen guda biyar, su Mali, za ka samu Sheikh Umar Al-Futi, Allah ya ƙara masa yadda, ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne, almajirin Shehu Tijjani. Shi ma sai da ya rubu'in ƙarni yana fafata yaƙi da Turawan Faransa, suna ƙoƙarin kifar da musulmi da musulunci, shi kuma yana yaƙar su. Haka ya ci gaba da fafatawa har sai da ya tabbatar addinin Musulunci ya tsaya a wannan yanki gaba ɗaya, har da wani yanki na Najeriya Sheikh Umar Futi ya shigo, wanda har suka haɗu da ainihin Muhammad Bello, ɗan Sheikh Usman ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara masa yadda, wanda malaman tarihi sun tabbatar a ƙarshe Muhammad Bello ya karɓi ɗariƙar Tijjaniya kuma ya ci gaba akan ta yi wafati. Duk da cewa akwai masu musu akan haka, amma tarihi ya tabbatar da wannan. Sannan mu dawo Najeriya, za mu ga Sheikh Usman ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara masa yadda, baƙadire ne, ɗan ɗariƙar Ƙadiriya, shi ma sufi ne, wanda kowa ya san irin jihadinsa da ƙoƙari da ya yi wajen jaddada addinin Musulunci. Musulunci a Najeriya ya yi shekaru da yawa. A wani ƙaulin an ce Musulunci ya shekara 1000 a Najeriya. Da akwai ƙaulin da aka ce ma daga cikin sahabban manzon Allah akwai waɗanda sun shigo Najeriya. To amma a lokacin da abubuwa suka yi nisa, Musulunci wato ilimi yake ƙaranci, sai aka samu cakuɗuwar Musulunci da wasu ɗabi'u da al'adu na gargajiya. Kaga mutum yana Musulunci amma yana yin wasu abubuwa wanda ba su kama da Musulunci ba. To shi Usman ɗan Fodiyo, Allah ya ƙara masa da ya zo, shi abin da ya yi jaddada Musulunci ya yi da kuma kore duk wasu bidi'o'i da aka shigo da su a cikin Musulunci. Za ka samu da a masallaci akwai ganguna, in liman zai taho ana kaɗa ganga a shigo masallaci, in an yi sallah a gama, da abubuwa dai makamantan haka. Mata ana fitowa a yi rawa inda aka ga dama, ana cakuɗuwa maza da mata, wasu abubuwan kuma ana yin su da sunan Musulunci. Irin wannan abin ya yaƙa, ya sake jaddada addinin Musulunci, Allah ya saka masa da alkhairi. Shi ma sufi ne, ɗan ɗariƙar Tijjaniya. To haka duka idan ka duba wato ɓangarori na duniya gaba ɗaya, za ka samu sufaye da inda Musulunci ya je, to su ne suka kai shi, kuma sun kai shi ne wajen kyakkyawan wa'azi da kuma hikima, ba cin mutunci, ba zagin kowa, ba wulaƙanta kowa, aka saka ci gaba da yaɗa addinin Musulunci. Magangaro mu taho wajen Shehul Islam wa Sa'adatul Anam, a Shehu Ibrahim Nyass, Allah ya ƙara masa yadda, wanda kowa ya sani sufi ne, ɗan ɗariƙar Tijjaniya, almajirin Shehu Tijjani. Daga cikin irin gudunmawar da Shehu Ibrahim ya bayar shine shehin da ya yaɗa addini a ƙasashen duniya gaba ɗaya, domin shine wanda ya tsallake Afirka gaba ɗaya ya tafi ƙasashen Europe. Ya je a wani baiti ya cewa Hankoka wal Bankoka ja'a khadimukum. Ya je Hong Kong, ya je Bangkok, ya je Iraki, lada Karbala zurtul Hussein. Ya je ka duk ƙasashen Larabawa sun Misira ɗin nan, ba inda bai taka ba. Wani gurin ya je ne ya yaɗa addinin Musulunci, ya kai musu Musulunci sun karɓa. Wani gurin kuma ya je ya jaddada addinin Musulunci wajen haɗa kan al'ummar musulmi, domin Shehu Ibrahim yana daga cikin wanda suka ba da shawara a kafa wannan babbar ƙungiya Rabitatul Alamul Islami, wadda har yanzu tana nan, wanda a lokacin ma aka bashi shine mataimakin shugaban ƙungiyar na duniya gaba ɗaya, wanda ƙungiya ce da take haɗa kan al'ummar musulmin duniya, wanda lokacin aikin hajji ake haɗuwa a yi mitin, idan akwai wata fatawa da ta gagara nan za a zo a warware ta. Wanda daga cikin irin gudunmawar da Shehu Ibrahim ya bayar, Allah ƙara masa yadda, an zo da fatawar lokacin mutane sun fara yawa a aikin haji da wajen umara. Hajar Aswad Maqam Ibrahim shi kuma yana kusa da Ka'aba kamar yadda kowa ya sani. To sai malamai suka gaba da fatawa cewa ya kamata a cire shi a mai da shi baya don a sami space da za a ringa yin ɗawafi sosai. Aka zauna, aka kira malaman duniya gaba ɗaya, aka zauna, duka malamai suka yi ittifaki akan cewa eh, tunda larura ce, ai ad-darura tabihu ba'd al-mahzurat, abin da yake ma na haramun ne, wani abin larura takan sa a halatta shi. Balantana wannan wani abu ne wanda yake larura za ta iya sawa a matsar da shi saboda larura ta yawan jama'a. Malaman duniya duka aka raja akan cewa ya halatta a cire shi. Bayan duk an gama jawabai, sai aka Shehu Ibrahim bai ce komai ba. Sai aka tambaya, aka ce a tambayi wannan babban shehin wanda yake daga Sudan, mana ƙasar baƙaƙen fata, me zai ce? Shehu Ibrahim sai ce to shi dai a nashi ganin bai kamata a cire hajar a maqam Ibrahim daga inda yake ba, a bar shi a inda yake. To amma kasancewa malamai duniya sun yi rinjaye, to ba zai yi wa ɗauki maganarsa shi kaɗai ba. Na haka sai aka ɗauki magana cewa ya halatta a ɗauke maqam Ibrahim a matsar da shi baya. Amma abin yana nan a zuciyar shi Ibrahim. Bayan ya koma gida, sai rubuta littafi mai suna Subulas Salami fi Ibqa'il Maqami. Ya aiko da shi aka karanta, ya faɗi hujjoji da dalilai wanda da aka duba aka karanta sai aka tabbatar cewa lallai hujjoji da dalilai da ya bayar sun rinjayi na kowa. Dole aka ajiye fatawar malaman duniya gaba ɗaya, aka ɗauki fatawar Maulana Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yadda. Sufi da ɗan ɗariƙar Tijjaniya. Lokacin da rediyo ta zo da talabijin, malamai suna ta fatawa. Wasu sai karatu a talabijin haramun ne, karatu a rediyo haramun ne, karatu a ƙasa haramun ne, ana ta yi. Wanda abin mamaki, yau sai ga wani mutum a wannan karnin da muke ciki, abin tausayi, miskini, wai yana magana akan wani malami Bin Bas da wani bin waye, wani wane ne, irin dai malaman nan na Saudiya, wai sun ce wai bai halatta a ɗauki hoto a kyamara ana karatu ba. Ya ce bawan Allah miskini, sai bani tausayi, shi bai san an wuce wannan layin ba. To tun a wancan lokacin shugaban aka tambaye shi, malaman Kano suka samu sarkin Kano Halifa Muhammadu Sanusi akan fatawar halaccin yin karatu a rediyo. Da aka aika mashi da wasiƙa, sai rubuto littafi mai suna Al-Hujjatul Baliga, wanda a ciki ya bayanai dalla-dalla akan halaccin yin karatu a rediyo, ya kawo hujjoji da dalilai, wanda har ma Maulana Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yadda, lokacin da ya je Misra, shi ya wato ya samu Khalil Husari, ya ba shi kuɗi hadiya mai yawan gaske domin ya mishi ƙira'o'i a rediyo, a kaset, domin a yada a duniya. Shehu Ibrahim shi wannan aiki. Daga nan malamai suka fara wato ainihin yin karatu a rediyo, ana yin wa'azi. Ko yau kai karatu a rediyo ko ƙur'ani ko wa'azi, to akwai kamashin Maulana Shehu Ibrahim. In kai karatu a talabijin, akwai kamashin Maulana Shehu Ibrahim. Ko ka so ko ka ƙi, ko ka yadda ko baka yadda ba, domin shi ya bada fatawa har malamai suka ɗauka. Domin ita rediyo ko talabijin kamar filin wasa ne, kamar nan yadda muka taru yanzu. Ba mamaki wata ran za a iya zuwa wannan gurin a zo a yi kiɗa, a yi rawa, ko ba haka ba ne? In an tashi masu ganga sun watse, kuma zo mu sa lasifika mu yabi manzon Allah, mu yi wa'azi, mu yi zikiri, mu karanta Alƙur'ani. To ita ma rediyo kamar haka take. Duk wanda ya ga dama ya zo ya abin da ya iya. Idan shagalalle ya zo ya shagala shi, kai kuma da kake bin Allah ka zo ka yi harka ka ta bin Allah. Da haka Maulana Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yadda, shi ne ba da wannan gudunmawa. Maulana Shehu Ibrahim, Allah ƙara masa yadda, ya je ƙasashen duniya kamar da na faɗa. Akwai lokacin da a rana ɗaya sai da mutane 4,000 suka karɓi addinin Musulunci a gurin Maulana Shehu Ibrahim a garin Tamale wanda ke a ƙasar Ghana, da sarkin da mutanen garin kaf. Shehu ce la ilaha illallah, suka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, suka amsa ashhadu an la ilaha illallah, duka suka musulunta wajen Shehu Ibrahim. Wanda wannan sai da aka buga a jaridun duniya. Har yanzu idan ka je gidan tarihin Misra, wannan jarida tana nan an ajiye ta ta tarihi, ta wani bawan Allah da ya musuluntar da mutane 4,000, wanda a tarihin duniya ba a taɓa samun haka ba kafin Maulana Shehu Ibrahim har zuwa yanzu. Kuma Ba mu ji labarin wanda ya haka ba, ba mu san ko nan gaba ba. A rana ɗaya mutum 4,000 su musulunta a hannun wani bawan Allah sai Maulana Shehu Ibrahim. Sufi ne, almajirin Shehu Tijjani, Allah ya ƙara masa yadda. Idan muka dawo ɓangaren ilimi, sufaye su ne suka yada ilimi. Duk wani littafi da zaka karanta daga shekara 1000 zuwa yanzu, ka je ka bincika, zaka samu wato sufaye su ne mafi yawancin wanda suka yi wato yaɗa wannan ilimin. A tasi Imam al-Bukhari, su Muslim, su Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah, Abu Dawud da sauransu. To idan ka bi diddigin hadisansu, zaka ga da yawa wasu daga cikin malaman da suke karɓa hadisai a gurinsu sufaye ne 'yan ɗariƙa. Haka idan ka dawo ɓangaren ilimi na fikihu, a nan kusan ka ɗauki Ishimawi, za ka ji an ce Arrufa'iyu, wato ɗan ɗariƙar Shehu Ahmadu Rufa'i ne. Almaliki kuma yana bin mazhabar Imamu Malik. In ka ɗauko Izziya, za ka ji an ce Ashazaliyu, ɗan ɗariƙar Abul Hassan Shazali ne, amma yana bin mazhabar Malikiya. Idan ka ɗauko Imamu Shaɗibi mai Shaɗibiyya, ɓangaren ilimin Alƙur'ani, ulumul qira'at, wannan ƙasidar shahararriya wanda ya waƙe ƙira'o'in nan guda bakwai na Alƙur'ani, bada'atu bi ismillahi fil nazmi awwala, ya tafi tabaraka rahmanu rahimun. To wannan Shaɗibiyar wanda ya rubuta ta sufi ne, wanda duk duniya babu wanda ya hidima a ɓangaren ƙira'at, ya warware maka yanda kowane ƙari'i ko kowane rawi yake karanta Alƙur'ani, ka ji ya Susi yake, ya Kumbul yake, ya Ibn Kasir yake, ya Kisa'i yake, ya ƙira'ar Hamza take, ya ƙira'ar Khalaf, ya ƙira'ar Khallad. Wata ƙira'ar idan ka ji ma sai ka ɗauka kaman yaya abin yake. Idan kana karanta ƙira'ar wani sai ka ji a cewa qul a'udhu bi rabbin nas, malikin nas. Idan ka zo wani ya karanta Fatiha sai ka ji a cewa ihdinas siratal mustaqim, sai ka rasa wannan menene. To ka karanta Shatibiya zaka samu ya bambance maka kira'o'i da ruwayoyi kowanne daki daki. To wannan sufi ne wanda ya wannan aikin. Haka idan ka zo ɓangaren wato Larabci, ɓangaren nahawu, ka zo ka ɗauko irin su Imamu Suyuti, Allah ƙara masa yadda, wanda ya alfiya ta nahawu, wanda har yanzu a duniyar Musulunci da duniyar Arabiya ake takama da ita, sufi ne, ɗan ɗariƙa ne. ‘Yan uwa, a taƙaice babu wani ɓangare na addinin Musulunci wanda ba sufaye ne suka ba da gudunmawa wajen kafa shi ko gina shi ba. Illa iyaka yanzu da aka samu wasu tsirarin mutane ‘yan katsuro, to shine suke zagin sufaye, har suke bid'antar da su, suke mushrikantar da su. Amma kada ku ga laifinsu, ba laifinsu ba ne, domin shiri ne. Kamar yadda tarihi ya nuna, a 1312, lokacin da Musulunci yake bunƙasa, Turawa sai suka yi nazari, suka ga cewa Musuluncin nan wai me yasa yake cin mutane kamar wutar daji? Ya kamata a samar da wasu mutane su shiga cikin Musulmi su research, su bincike a cikin addinin Musulunci. Da haka daga lokacin suka ringa tura daktoci da farfesosi, suka ringa shiga ƙasashen Afirka da ƙasashen Asia, a ko'ina Musulmi suke, suka ringa bincike akan Musulunci, suna rubuce-rubuce. A ƙarshe sai suka gano Musulunci yana da wata sakafa da wayewar da ba zai rusu ba, ya riga ya kafu. Akwai tsari na zamantakewa, akwai tsari na ‘yan uwantaka, akwai tsari na jihadi, akwai tsari na shugabanci tun daga sama har mai unguwa. Musulunci ya yi tsarin da ba shi da buƙatar kowa, ba shi da buƙatar wani ya shigo ya kawo gyara. Suka ce to wannan Musuluncin ba zai ruso ba, zai gyaru ba. Don haka menene mafita? Suka ce mafita shine sai dai su bi wasu dabaru domin su raunana Musulmi, amma Musulunci ba zai raunanu ba. To shine fa ana nan akwai daula ta Usmaniya, bayan shekaru sun ja suka ga to me ya kamata a yi? Yanda za a yi shine su je su zuga Larabawa, su gaya wa Larabawa, to ku gashi Musuluncin nan naku ne, addinin Musuluncin nan Balarabe ne ya zo da shi, shine Annabi Muhammadu. Amma yau kun zo kuna bin Turkawa, Daular Usmaniya tana ƙasar Turkiya a wani lokacin. Suka zuga Larabawa, su kuma suka zugu, don Balarabe dama in ba dan manzan Allah Balarabe ba ne, to ba za ka taɓa samun wani mutum mai wuyar sha'ani irin Balarabe ba. Iya wannan yaƙin da ake yanzu da Iran da ƙasashen Larabawa nan suka yi taron dangi, suka goyi bayan Yahudawa, suka goyi bayan Nasara, saboda son duniya da son gida. Ko nan ku ne Saudiya, ku ne Qatar, ku ne Misra, ku ne Jordan, ku ne kaza, suka gididdiba su. Dama Allah ya ce fala tanaza'u fatafshalu wa tadhhabu rihukum. Da zarar kun rarraba, shikenan ba ku da kwarjini. Da suka yi wannan, to daga nan fa sai suka fara amfani da Larabawa, suna ɗaukar waɗansu mutane su ba su wadataccen kuɗi, suna rubuce-rubuce, suna ƙirƙirar ƙungiyoyi. A cikin rubuce-rubucen abin da aka sa su shine musulmin da suka san wannan musulmin ƙwarai ne, su suka yaɗa addini, to a ɓata musu suna. To gan sai aka fara ɗaukar sufaye, yan bid'a ne, mushrikai ne, haka dai suka ringa wannan abin, wanda kowa ya sani shekaru 40 baya ko 50, daga 1979 da wasu ƙungiyoyi suka shigo Najeriya. Ai abin da aka fara yan ɗariƙa mushrikai. Da aka buga, aka buga, aka ba dama, da kafirai ma aka fara, aka buga ba dama, aka dawo mushrikai, aka buga ba dama, aka dawo yan bidiya, aka buga, haka dai kullum abin yake ragewa. Sannan suka samar da ƙungiyoyi, ƙungiyoyin kuma da sunaye daban-daban. Ita gaskiya kullum ɗaya ce, ba ta canzawa, ba ta buƙatar fenti. Yanzu tun da aka ce ɗariƙar sunanta Tijjaniya ko Ƙadiriya, har yanzu wannan sunan ake kiranta da shi, ba wani canji. Amma su wayancan mutanen da Turawa suka ɗauki nauyinsu, suka dinga ƙirƙirar ƙungiyoyi, hikimar ƙungiyoyin a rarraba kan al'ummar musulmi, ya zama wannan bai yarda da wannan ba, wannan bai yarda da wannan ba. In aka samu wannan nasarar, sai kuma a ringa ba su makamai, sai a halatta musu kashe musulmai yan uwansu da niyyar jihadi. Kowa ya san abin da ya faru a Boko Haram. Mutum ne zai shiga masallaci a ce Allahu Akbar, ya saki bam ya kashe musulmi yan uwan shi. To duka daga wannan karatun ne da Turawa suka yi suka dasa wa mutane. Da yawa wayanda suke kan wayannan ƙungiyoyi abin tausayi ne, domin su suna yin abin ne tsakaninsu da Allah, ba tare da sun san cewa aiki suke wa Turawa ba. Domin wallahi azim, duk wanda yake ƙoƙarin raba kan al'ummar musulmi, ko ya sani ko bai sani ba, Turawa da Yahudawa yake tayawa aiki. Kuma tun a wancan lokacin suka fara wannan aiki. Sun yi taro a 1906 a Misra, shekara kaga yanzu 120. A nan suka ƙara ƙirƙirar wasu ƙungiyoyi. Yanzu ka ji za ka akwai irin su Shabab, irin su Alƙa'ida, irin su ISIS. Za ga duk ƙungiyoyi ne za ka ji ce suna jihadi, amma jihadinsu akan musulmi yake. Yanzu tun da kuke ake kashe Falasɗinawa, kun taɓa jin ISIS sun kai hari sun taimaki Falasɗinawa? Kun taɓa jin 'yan Ashabab sun taimaki Falasɗinawa? Kun taɓa jin 'yan Alƙa'ida sun taimaki Falasɗinawa? Ashe ƙarya suke yi. Turawa ne da Yahudawa suka ƙirƙiri ƙungiyoyi domin su yaƙi musulmai 'yan uwansu, ba don su yaƙi kafirai ba. Su wayannan ƙungiyoyin da yawa kayan aikin kafirai ne. Shi sa za ka ga kullum suna canza wa ƙungiyar suna. Kamar yadda ka sani, idan mutum ya ƙarya guda ɗaya, to idan yana so ya kara wannan ƙaryar, sai ya tanadi wa'yansu ƙarairayin da zai kara wannan ƙaryar guda ɗaya. Ana ba da labarin wani buzu ya yi mafarki, ya zo gurin wani malami, ya ce, "Malam, na yi mafarki na ganna a kan raƙumi." Sai malamin ya ce, "A a a, ai wannan mafarkin mai kyau ne, aljanna za ka je." Ba ya ji daɗi ba? Sai na hau kan tozon raƙumin. Kaga so yake aljanna ma sai ya kaga idan wannan gaskiya ya faɗa, to yanzu kuma yana so ya ƙarya. Sai na hau kan tozon raƙumin. Sai malam ya ce, "A'a, sannan kuma wuta za ka." Sai na fado. Ya ce, "Za ka talauce." Sai na makalkale. Kaga ƙarya ce guda ɗaya yayi, amma sai da ya ƙirƙiri wasu ƙarairayin don ya kare wannan ƙarya guda ɗaya. To haka duk wata ƙungiya in ta zo, za ka ji ta ce yau su ne ƙungiya kaza. In aka gane su sai a mu ne salafiya, in aka gane sai a mu ne Ahlus sunna, in aka gane sai mu ne kaza. A'a malam, ka tsaya a musulmin ka kawai sak, ka bi Allah, ka bi manzon Allah.
Shi saɓani a cikin addinin Musulunci ba wani sabon abu ba ne. Tun zamanin sahabbai akwai saɓani. Wannan sahabin ya karanta aya kaza, ga yadda ya fahimce ta, wannan ya karanta hukunci kaza, ba ga yadda ya fahimce shi, wannan ba wani abu ba ne. Wannan ɗan Shi'a ne, wannan ɗan Izala ne, wannan ɗan ɗariƙa ne, ba wani sabon abu ba ne. Amma abin da za ka sa a ranka, kada ka yadda misƙala zarratin a sa maka ƙin ɗan uwanka musulmi, ko jin haushin ɗan uwanka musulmi, ko ka ringa ƙoƙarin raba kanka da sauran musulmi. In kai wannan, to ka tabbatar kana taya Yahudu da Nasara aiki ne. Malam ɗan Izala, ka je kai ta izalarka, amma kai tsakaninka da Allah. Ka tabbatar da ɗan ɗariƙa musulmi ne ɗan uwanka. In ka ga za a cutar da shi, ka zo ka taimake shi. Ɗan Shi'a, ka je kai ta shi'arka, amma ka sani ɗan Izala, ɗan ɗariƙa ‘yan uwanka ne musulmai, kada ka cuce su, kada ka bari a cuce su. Ɗan ɗariƙa ya ɗariƙarka, amma ka sani ɗan Izala da ɗan Shi'a ‘yan uwanka ne musulmai da ɗan ƙur'aniyun, kada ka cutar da su, kada ka bari a cutar da su. Kowa ka bashi da fahimtarsa. Idan har ka yadda ka zama za a haɗa kai da kai a cuci ɗan uwanka musulmi, to daga nan ka sani ka fita daga cikin tsarin Musulunci. Domin Annabi ya ce, "Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi." Annabi ya ba mu ma'auni. Idan kana son ka ga musulmin ƙwarai, musulmin kirki, to shine wanda musulmi suka kuɓuta daga sharrin hannunsa da harshensa. Ba za ka je na wa'azi yana gaya wa ɗan uwansa musulmi magana banza ko magana da za ta cutar da su ba, ko ya bid'antar da su, ko ya mushrikar da su, ko ya kafarta su ba. Ba za ka ɗauki makami ka cutar ɗan uwanka musulmi ba, to wannan kai ne musulmin arziki. Amma da zarar ka fita daga wannan siffar, to Annabi ya ce ƙarya kake, kai ba musulmin kirki ba ne, in ji manzon Allah. Naka yan uwa mu sani, gudunmawar sufaye a Musulunci babu wani lungu da saƙo da bata shiga ba. Illa iyaka ina kira a gare mu, mu da muke bin tafarkin sufayen, to mu zama muna yin koyi da sufayen na gaskiya. Domin da yawa yanzu a cikinmu akwai waɗanda sun fake da sufancin kuma suna abin da bai dace ba. Misali, yanzu akwai mutanen mai yan ɗariƙa wanda za ka samu mutum yana yawo da hotunan Shehu Ibrahim a ƙirjinsa, ya sa a motarsa, ya sa a gidansa, ya sa komai. Amma idan ka bi diddiginsa, sai ka samu lazumin da ake na safe da na yamma da wazifa ma baya yi. In ka tambaye shi gurin wa ya karɓi ɗariƙan ma, bai karɓa ba. In ka tambaye shi me sufancin, bai sani ba. Sai ya je wani shashasha ɗora shi akan wani abu daban. Kaga mutum ya tara gashi, wani yana yin wani abu irin na arna, irin dada ɗin nan, wani ya kitso. Duk wannan bai kamata ba. Wala ni kullum na ga mutum da irin wannan tara gashi ina yin faɗa, bai kamata ba. Saboda mai ba tsarin Musulunci ba ne. Kullum za ka yi koyi, kai koyi da mutanen kirki. Ka kalli malamin ka haka yake yi. In ka ga malamin ka ba haka yake ba, to na abin ka watsar da shi. Da yawa mutane suna yin koyi da Yahudawa ba su sani ba. Akwai abubuwan da suke wato ba addini ba ne, al'ada ne. Yanzu kamar wayannan mutanen da suke dangale wando da sunan Musulunci, ba Musulunci ba ne, al'ada ce ta Larabawa. Kuma yan uwan Fulani su ma in ka kula, al'ada su ce haka, ɗabi'a su ce haka. Duk da ga Fulani suna ga saboda kiwo a daji, za ga wandon shi iya nan yake yin sa. Ba wai addini ba ne ya ce. Za ka za tarihi ana cewa Annabi sallama tufafinsa nisfu saq. Amma ka manta Sayyidina Abubakar ya zo da tufafi yana jan ƙasa. Amma manzo Allah ya ce a'a, saboda ba dan girman kai yayi, ya ce ba komai. Naka mu al'adan mu ta Bahaushe, naka sa wando ya kai har idan sawu. Abinda ba a so, kada ka bari wandon ka ya ja ƙasa. Amma in ka kalli mutumin da ya dangala wandonsa rabin ƙwauri, ka kalli wanda ya saki wandonsa zuwa, ka kalle shi da siffa da kyau dan Allah, ka ga wanne ya fi kyau. In ma kai ba za ka gane ba, samu wata 'yar budurwa, sun fi sanin yadda kwalliyar maza take. Ga wanda ya dangale wando, ga wanda yake da ma'ana saki wandonsa yadda ya kamata, za ta gaya maka wannan ya fi kyau. To saka wannan da kaga ya fi kyau ɗin nan, to ba yanda za a yi ka siffanta manzon Allah da wata siffa wadda za ta bayu zuwa wata mummunar kama, kuma ka ce haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake.
Da haka ‘yan uwa, ya kamata mu koma makaranta mu yi karatu, mu ringa bin addini sau da ƙafa, mu ringa gane yadda tsarin musulunci yake. Kada mu ringa yin abubuwa da jahilci, muna yin abin da zai zo wanda ma anzalallahu biha min sultan, abin da ba shi da wani hujja a cikinsa. ‘Yan uwa, muna ƙara jan hankalinmu akan komawa makaranta, domin da yawan mu abin da yake cutar da mu shine rashin karatu. Misali, yanzu za ka ga an ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama har yakan yi kitso a kansa, ya kitse nan ya saki gashinsa, saboda me? Balarabe ne, gashinsa na Larabawa ne. Yanzu kai da kake Bahaushe, gashinka a cikurkuɗe, sai ka ce kai ma wannan suna ne sai ka je ka yi? A'a, wannan abu ne da ya shafi Larabawa masu gashi irin na Larabawa. Amma ka ce kai ma sai ka tara gashi sai ka yi wannan, ka wahal da kanka, kuma ya sa ka? A'a, sai kalli malamanka su ya gashin su yake, sai kai koyi da su. Amma ka zo ka tara gashi ba kyan gani, ka mummurɗe shi irin yadda arna suke, mai amfanin wannan? To da haka ƴan uwa da suke bin ɗariƙu na sufaye sai sun yi hattara, sai sun bi a hankali.